Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labaran tashar SVTV Muryar Gaskiya. A yau Laraba, 6 ga watan Rabiul Awwal da shekara ta 1448 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 19 ga watan Agusta na shekara ta 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa shugaban ƙasa Tinubu ya gargaɗi 'yan siyasa akan ƙabilanci da bambancin addini ga zaɓen shekarar 2027. Gwamnatin tarayya da jihohi da ƙananan hukumomi sun raba naira tiriliyan 3 a matsayin kuɗin shiga na watan Yuli. Ministan tsaro ya yi gargaɗi game da tura a jami'an tsaro wuraren zaɓe a ƙurarren lokaci. Iran ta gargaɗi ƙasashen Gabas ta Tsakiya kan agazawa sojojin Amurka. A labaran wasanni kuma, Real Madrid ta gabatar da Mourinho a hukumance a matsayin mai horarwa. Sunana Fatima Usman, ɗauke da labarun. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gargaɗi jam'iyyun siyasa da 'yan takara kan cin zarafin ƙabilanci, addini da sauran manyan ra'ayoyi a yaƙin neman zaɓen shekarar 2027. Ya yi wannan kira ne a Abuja a lokacin da aka sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya kafin zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027, inda ya bayyana cewa neman ikon siyasa bai kamata ya kawo cikas ga haɗin kan Najeriya ba. Tinubu, wanda sakataren gwamnatin tarayya George Akume ya wakilce shi, ya kuma sadaukar da kansa a jam'iyyar APC mai mulki don gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali da gaskiya. Ya bayyana cewa jam'iyyar za ta yi watsi da tashin hankali, kalaman ƙiyayya, labaran ƙarya da kuma tayar da hankali a duk tsawon lokacin yaƙin neman zaɓe. Tinubu, yayin da yake sake jaddada ƙudurinsa na amincewa da yarjejeniyar zaman lafiya, ya ce APC za ta bi ƙa'idojin da aka gindaya kuma ta gudanar da yaƙin neman zaɓe ta hanyar da za ta inganta zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasa. Ya kuma yaba wa kwamitin zaman lafiya na ƙasa, musamman shugaban kwamitin kuma tsohon shugaban ƙasa Janar Abdulsalam Abubakar, Sarkin Musulmi da kuma Bishop na Katolika na Diocese na Sokoto, Babban Rabaran Matthew Hassan Kukah, saboda cimma yarjejeniyar da kuma ci gaba da ƙoƙarin da ake yi na gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali. Jam'iyyun siyasa da 'yan takarar shugaban ƙasa da na majalisar dokoki ta ƙasa sun sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya ta ƙasa ta farko kan kamfen ɗin da suka dogara da batutuwa kafin babban zaɓen shekarar 2027, inda suka yi alkawarin gujewa tashin hankali, kalaman ƙiyayya, bayyana ƙarya, hare-haren, wato hare-haren kai tsaye da sauran ayyuka da za su iya kawo cikas ga tsarin zaɓen. An sanya hannu kan yarjejeniyar a Abuja wurin biki da kwamitin zaman lafiya ta ƙasa ta shirya tare da haɗin gwiwar cibiyar Kuka, 'yan sa'o'i kafin fara yaƙin neman zaɓe da gangamin jama'a bisa doka. Taron ya haɗa da shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, Farfesa Joash Amupitan, shugaban jam'iyyun siyasa, 'yan takarar shugaban ƙasa tare da 'yan takarar majalisar dokoki na ƙasa. Babban sufeton janar na 'yan sanda Olatunji Disu ya wakilci al'ummar diplomasiya da sauran masu ruwa da tsaki. Waɗanda suka sanya hannu a yarjejeniyar sun hada da shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda George Akume ya wakilta, Peter Obi, Adewale Adebayo, Omoyele Sowore da sauransu. A bisa jadawalin da INEC ta yi wa kwaskwarima, za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar tarayya a ranar 16 ga watan Janairun shekarar 2027, yayin da za a gudanar da zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisar jiha a ranar 6 ga watan Fabrairun shekarar 2027.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta yi hasashen cewa sama da masu zaɓe miliyan 100 ne suka yi rijista wanda za su gudanar da zaɓen, yayin da shirye-shiryen babban zaɓen shekarar 2027 ke fara ƙamari. Kwamishinan ƙasa kuma shugaban kwamitin watsa labarai da ilmantar da masu zaɓe, Muhammad Haruna, ya bayyana haka a lokacin taron INEC na taron aiwatar da haɗakar sashen ilimi da yaɗa labarai na masu zaɓe da jinsi da haɗaka don babban zaɓen shekarar 2027. Ya bayyana cewa rijistar masu jefa ƙuri'a, wacce a yanzu ta kai sama da miliyan 93, ana sa ran za ta zarce miliyan 100 da zarar an kammala rijistar masu jefa ƙuri'a ta ci gaba, wadda za su sanya Najeriya a matsayin babbar demokaradiyya a Afirka. Haruna ya yi kira ga jami'an tattara bayanai na INEC da su yi amfani da damar wajen wayar da kan al'umma game da zaɓen tare da jan hankalin dukkanin 'yan ƙasar da suka cancanta su shiga cikin zaɓen, wanda ya rage kwanaki 151 kacal. A nasa ɓangaren, babban sakataren yada labarai kuma mai ba da shawara kan yada labarai ga shugaban INEC, Adedayo Oketola, ya jaddada jajircewar hukumar a ƙarƙashin Joash Amupitan zuwa ga zaɓuka masu inganci da kuma haɗaka da kuma aiwatar da sakamakon taron. Kwamitin raba asusun tarayya FAAC ya raba sama da naira tiriliyan 3 tsakanin majalisar tarayya, jihohi da kuma ƙananan hukumomi a matsayin kuɗaɗen shiga na watan Yulin shekarar 2026, yayin da tara kuɗaɗen doka ya ƙaru da naira biliyan 658 sakamakon ingantattun kuɗaɗen shiga daga harajin mai da na waɗanda ba na mai ba. Daraktan yada labarai da hulɗa da jama'a a ofishin Akanta Janar na Tarayya, Bawa Makwa, a cikin wata sanarwa bayan wani taro da aka gudanar a Owerri na jihar Imo, ya ce jimillar kuɗaɗen shigar da doka ta tanada ya karu zuwa naira tiriliyan 4.36 a watan Yuli, daga naira tiriliyan 3.7 da aka samu a watan Yuni, yayin da gwamnatocin jihohi suka samu naira biliyan 943.4, sannan majalisun ƙananan hukumomi an kuma raba su ga jihohi da suka amfana a matsayin kuɗaɗen shiga da aka samu. Kwamitin ya sake jaddada ƙudurinsa na faɗaɗa tushen kuɗaɗen shiga na tarayya fiye da man fetur, daidai da ci gaba da gudanar da harkokin haraji da kuma gyare-gyare da ake yi kan kuɗaɗen shiga da ba na man fetur ba. Ana sauraron labarun ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke yada labaranta a jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu.
Haka duk gawar da ta kwanta Najeriya babu hujja, babu dalili, an ka kashe, an ka zub da jini, an ka walakanta, an ka ƙone, an ka nakasa arziki, an ka nakasa dukiya. Ranar lahira duk sai Allah ya tambayi shugaban Najeriya ga dukkan haƙoƙin 'yan Najeriya. Mai girma gwamnan jihar Zamfara, ranar alkiyama duk wani da an ka kashe, an ka zub da jini ne, an ka salwantar mai da mutunci ne, ko dukiya ta ko rayuwa ta, sai an tambaye ka gaban Allah gobe alkiyama na haƙoƙin 'yan Zamfara. To haka nan gwamnan Sokoto, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Sokoto. Haka nan gwamnan Kebbi, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Kebbi. Haka nan gwamnan Niger, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Niger. Haka nan gwamnan Kaduna, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Kaduna. Haka nan gwamnan Katsina, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Katsina. Haka nan gwamnan Kano, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Kano. Haka nan gwamnan Borno, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Borno. Haka nan gwamnan Yobe, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Yobe. Haka nan gwamnan Bauchi, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Bauchi. Haka nan gwamnan Filato, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Filato. Haka nan gwamnan Kaduna, sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin 'yan Kaduna. Haka nan sauran gwamnoni na Najeriya da shugabanni na duniya, duk sai Allah ya tambayi ku abubuwan ga gobe a kiyama. A matsayinmu na masu wa'azi, 'yan uwanku, talakawanku.
Muna muku wa'azi, muna muku nasiha, ku ji tsoron Allah, a gyara waɗanga halaye, a tari waɗanga bala'o'i. Ƙura ta kai bango. Ya Allah, ka yi muna maganin waɗanga bala'o'a. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen waɗanga musibbu. Ya Allah, ka raba mu da waɗanga fitinu. Bi sirri asma'ikal husna wa sifatikal ula. Ya man idza arada shay'an.
Barkanmu da dawowa. An yi gargaɗi ga hukumomin tsaro kan dogaro da tura sojoji daga wuraren da ba a kammala zaɓe ba a lokacin da aka ƙayyade. Ministan Tsaro Christopher Musa ya yi wannan gargaɗi ne yayin da yake gabatar da jawabi a taron ƙarawar juna sani na jaridar Blueprint kan tsaro, inda ya bayyana cewa ba za a iya cimma nasara tabbatatta ba a zaɓen ta hanyar tura jami'an tsaro na ɗan lokaci ba. Ya ƙara da cewa tsaron zaɓe mai ɗorewa yana buƙatar watanni da tsare-tsare da haɗin gwiwa bisa jagorancin jami'an leƙen asiri. Ya ce ba za a ɗauki tsaron zaɓe a matsayin wani abu da ya takaita ga ranar zaɓe ba, amma a matsayin wani tsari mai ci gaba da ke buƙatar shiri da kuma tantance barazanar da ke tasowa da wuri. Ya ƙara da cewa sauyin yanayin barazanar tsaro ya sa ya zama dole shirye-shiryen zaɓe su wuce kariyar zahiri ta rundunonin zaɓe. Tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari ya gargaɗi 'yan siyasa game da amfani da rashin tsaro a matsayin kayan aiki don jawo hankalin 'yan ƙasa. Ya jaddada cewa yaƙi da rashin tsaro nauyi ne na gama gari na ƙasa wanda ya wuce gona da iri na gwamnati da hukumomin tsaro. Hukumar gudanarwa ta Jami'ar Jihar Kaduna KASU ta yi watsi da ikirarin da ƙungiyar malaman jihohi ASUU ta yi na cewa sama da ma'aikatan jami'a 200 sun bar jami'ar saboda rashin kyawun yanayin aiki. Mataimakin shugaban jami'ar na KASU, Abdullahi Musa, a cikin wata sanarwa ya ce walwalan ma'aikata tsakanin jami'o'i abu ne da ya zama ruwan dare a duniya, kuma bai kamata a fassara shi a matsayin shaida na rashin kyawun yanayin aiki a makarantu ba. Martanin na zuwa ne bayan wa'adin makonni 2 KASU ta baiwa gwamnatin jihar Kaduna kan aiwatar da yarjejeniyar shekarar 2025 tsakanin gwamnatin tarayya da ASUU da kuma wasu matsalolin jin daɗin jama'a. In za a tuna cewa shugaban ASUU na KASU, Abubakar Abdullahi, a wani taron manema labarai a ranar Litinin ya bayyana damuwa game da zargin rasa farfesoshi sama da 200 da sauran ƙwararrun malamai. Duk da haka, shugaban KASU sun yi kira ga ƙungiyar ƙwadago da ta gabatar da koke-kokenta da gaskiya, inda suka ƙara da cewa danganta kowane ma'aikaci da sharuɗan aikin jama'a abin ɓatarwa ne kuma yana iya haifar da fargaba mara amfani game da jami'ar. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya shiga cikin ma'aikatar shari'a ta Amurka don neman tsawaita kwanaki 10 don mayar da martani ga ƙudurin da ke neman a fitar da bayanai da suka shafi zarge-zargen safarar miyagun ƙwayoyi. Tinubu ya shigar da sanarwar shiga cikin shari'ar a gaban kotun gudanarwar Amurka ta Columbia, inda ya nemi a sanya ta a cikin jadawalin da aka tsara wa waɗanda ake tuhuma a shari'ar. Wani kamfani mai ba da shawara kan manufofi da fafutukar kare muradu da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ke riƙe da shi, shine ya wallafa wannan bayanin a yanar gizo. A cikin sanarwar, lauyoyin Tinubu sun ce suna shiga cikin buƙatar waɗanda ake ƙara na tsawaita kwanaki 10 domin mayar da martani ga buƙatar yanke hukunci a taƙaice. Mai shiga tsakani yana buƙatar waɗanda ake ƙara na tsawaita lokacin da aka ɗauka na kwanaki 10 don gabatar da martani ga buƙatar yanke hukunci a taƙaice. Christopher W. Carmichael, Da Victor P. Henderson da Henderson Park LLC ne suka sanya hannu kan sanarwar. A cewar takardar shigar da ƙarar, mai ƙara ya ƙi amincewa da buƙatar, yayin da wanda ake ƙara bai ƙi ba. Rundunar sojin Iran ta gargaɗi ƙasashen yankin Gulf game da taimakawa Amurka, inda ta bayyana cewa hakan zai daidai da shiga ayyukan sojin Amurka. Babban hafsan sojan Iran Ali Abdullahi shi ya sake nanata cewa duk wani taimako da sauyi da aka baiwa sojojin Amurka mai kai hari ya zama shiga cikin aikin sojin Amurka. Ya ƙara da cewa da alama ba zai yi irin wannan adadi mai yawa na jirgin sama na soja. Ya ƙara da cewa da alama ba zai yi irin wannan adadi mai yawa na jiragen sama na soji, musamman jiragen da ke cike da mai, su kasance a sansanonin yankuna ba, ba tare da sanin ƙasashen da za su karɓa ba. Ya kamata ƙasashen da ke makwabtaka da Tekun Fasha, waɗanda suka fitar da sanarwa daban-daban suna cewa ba za su bar Amurka ta yi amfani da yankinta a kan Iran ba, ya kamata su san cewa mun san halin da ake ciki sosai. A halin da ake ciki, shugaban Amurka Donald Trump ya ayyana mashigin tekun Hormuz a matsayin sabuwar yankin Amurka, yana mai ƙara matsa lamba kan ikon kula da mashigin na ruwan a daidai lokacin da ake ci gaba da rikici da Iran. Trump ya yi wannan furuci ne ta hanyar wani hoto da aka raba a shafin yanar gizo dandalin sada zumunta nasa, wanda ya bayyana mashigar Hormuz a matsayin sabbin yanayin Amurka. Ƙungiyar Real Madrid ta bayyana Jose Mourinho a hukumance a matsayin sabon mai horar da 'yan wasan ƙungiyar na Real Madrid a ranar Talata a wani biki na sirri a ɗakin gudanarwa na Ciudad na Real Madrid, wanda ke nuna ya dawo ƙungiyar bayan shekaru 13 na horar da ƙungiyar da ya yi na farko daga shekarar 2010 da shekarar 2013. A cewar shafin yanar gizon ƙungiyar, shugaban Florentino Perez ya yi maraba da mai horar da 'yan wasan na ƙasar Portugal, wanda ya sanya hannu kan kwantiragin shekaru 3 wanda zai kare har zuwa ranar 30 ga watan Yuni na shekarar 2029. Mourinho ya sami kofin filin wasan, agogo da riga mai ɗauke da sunansa. Shugaban girmamawa Jose Martinez Piri shi ma ya halarci taron. Da yake magana bayan sanya hannu, Mourinho ya bayyana dawowarsa a matsayin wani abu mai zurfi da shafin motsin rai fiye da lokacinsa na farko a kulob ɗin tsakanin shekarar 2010 zuwa shekarar 2013. Ya yi ta jaddada asalinsa ga ƙungiyar da magoya bayanta akai-akai, yana cewa, "Ni ɗan Madrid ne, na kasance ko da tun lokacin da na tafi, ni ɗaya ne daga cikinku 'yan Madrid ɗinsa." Ƙarshen cikakkun labarin kenan. A madadin wanda ya tace, Muhammad Lawal, Fatima Usman da na karanto ke cewa mu zama lafiya.